أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yau a wannan shiri namu mai albarka, shirin da mun shirya shi musamman ne sabida jan hankalin samari akan su bi hanya tafarki madaidaici wanda zai taimaka musu su samu sa'ada ta duniya da lahira, wato su rabauta, su samu alkhairin duniya, su samu alkhairin lahira. Sa'an nan za su sadu da Ubangijinsu a halin Ubangijinsu yana mai yadda da su. Jiya a darasinmu muna bayani akan wato birrul walidain, kyautata wa iyaye da girmamar da su. Ba mu kammala shi ba, lokaci ya yi halinsa. To, insha Allah yanzu za mu ci gaba da bayani a kansa. Su iyaye su ne sababin zuwan ɗan Adam duniya, wato zahiri. Ɗan Adam Allah ne ya halicce shi, amma Allah cikin ikonsa yana da dama ya halicci kowa ba tare da wani ya haife shi ba. Amma Allah ne ya sanya suka kasance su ne sababin zuwan mu ma wannan duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani duk inda ya yi maganan a kaɗaita shi, abu na biyu wanda zai haɗa kai shi ne zai ce, to bayan an kaɗaita ni, a kyautata wa iyaye. Inda yana ce: "Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana." A can kuma yana ce: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Wata aya kuma yana ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Akwai "Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, hamalatu ummuhu kurhan ala kurhin aw wahnan ala wahnin." Ga sunan dai, dukkan ayan da Allah zai kawo a cikin Alkur'ani ya nemi a kaɗaita shi, to sai ya haɗa kyautata wa iyaye bayansa. Shi yasa Allah yana nuna mana mahimmancin kyautata wa iyaye. Ya ce Allah ya zartar da hukunci: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Ubangijinka ya riga ya zartar da hukunci, ya ce ba za ku yi wa waninsa bauta ba, bauta ba za a yi ta ba sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa bil walidaini ihsana, sa'an nan ku kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko da ɗaya daga cikin iyayenka girma zai riske shi tare da kai, ko kuma dukansu biyu. Allah yana ce, me yake cewa? Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Idan kuma suka nemi wani abu a wajenka, Allah ya ce kada ka hana su, ka ɗauka ka ba su. Saboda kai lokacin da kana buƙatan komai su suna maka. Akwai wani lokaci kai babu wanda ya damu da kai sai su. Suka kula da kai, suka girmama da kai, ka zama mutum. Yaya zai yi su zo su nemi wani abu a wajenka ka hana musu? Allah ya ce kada ka hana musu. In za ka yi mu'amala da su ma, Ubangiji ya ce: "Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma." Wato ka saukakar da fuka-fikenka a gabansu, ka yi musu tawali'u. Komin girmanka, komin sarautanka, komin ɗaukakan da Allah ya baka, kai ɗansu ne. Su ne suka kula da kai har ka zama haka. Saboda haka Allah ya ba da umarnin mu kyautata musu kuma mu yi musu tawali'u. An Abi Bakrata As-Saqafi radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم وأكبر الكبائر، كما جاء في الصحيحين. قالوا: يا رسول الله، وما أكبر الكبائر؟ قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين.
Wa kana muttaki'an sallallahu alaihi wa sallam, faqama wa jalasa wa qala: "Ala wa qawli zur, ala wa qawli zur." Hakaza bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam عظم حقوق الوالدين، قرنها عظم عقوق الوالدين، قرنها مع عظم الشرك. Annabi ya ce, bari in bayyana muku shugabannin kaba'irori, wato zunubi Allah ya sanya su suna nan dama-dama, akwai ƙananan zunubai, akwai manya. Ƙanana ɗin nan su ne wanda idan mutum ya yi alwala, Allah zai yafe masa. Idan mutum ya yi tasbihi, Allah zai yafe masa. Akwai ababe da yawa da za ka yi, Allah zai yafe maka ƙananan. Amma su manyan, Allah ba zai yafe mutum ba sai ya yi tuba, taubatan nasuha. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake magana akan wayannan manyan, yake su manyan nan, manyan laifukan nan, sabon girmansu, barin su ma zai shafe ƙananan kurakurai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan da za ku bar miyagun ayyuka manya-manya da muka hana ku, lalle barin ku ma wa'annan ma mu zai sa mu shafe muku ƙananan kurakurai. To Annabi ya lissafa ababe guda uku, ya ce su ne shugabannin dukkan manyan laifuka. Sun tambaye shi, su menene ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ya ce, al-ishraku billah. Abu na farko shine shirka. Duk wanda ya yi shirka, to lalle in dai Allah bai bashi daman tuba a duniya ba, mutuwa ta riske shi a haka, ba shi ma da wata dama ta gafara ko dama ta wani abu. Ubangiji ne ya faɗa, ya ce, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba zai yafewa duk wanda ya yi shirka da shi ba, amma ma duna zalika, dukkan wani zunubi wanda ba shirka ba, Allah zai yafe shi, amma liman yasha, ga wanda ya ga dama. A nan wannan aya tana buƙatan fahimta kaɗan. Abin da ake nufi a nan, ba wai idan mutum ya yi shirka a duniya ya je zai tuba Allah ba zai karɓa ba fa. Abin da ana nufi a nan, wanda ya mutu a halin shirka, in ya je ya sadu da Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai masa gafara ba. Amma in dai a rayuwanka ne ka tuba daga shirkan nan, ka koma, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tubanka, za kuma ka ci gaba da ibadanka. Sai dai mishkilan shine duk wanda ya yi shirka, in ya tuba ya zo, aikinsa na farko ɗin ya lalace. Ubangiji yana ce, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Duk wanda ya yi shirka, la yahbatanna amaluk, ayyuka na farko da ka duk Allah zai rushe su. Shine mishkilan inda ya bambanta da sauran zunubai. Wataƙila wani zunubi in ka tuba za a yafe maka shi, amma ba zai rusa maka abin da ka samu ba. Ababen da za su rusa wa mutum ayyuka da yayi su ne ababe biyu zuwa uku. Na farko shine shirka. Duk wanda ya yi shirka, to lalle wannan shirkan za ta rusa masa ibada da ya yi na alkhairi ga baki ɗaya. Saboda ya kamata musulmi ya guji duk abin da zai haɗa shi da shirka. Abu na biyu kuma, rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mutum ya yi rashin ladabi ma halaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, komin girmansa, komin ibadansa, dukkan aiki na alkhairi da ya yi Allah zai rushe shi. Sai dai shi illan shi, lokacin da za a rusa maka wannan aikin baka da labari. Shi yasa malamai sun ce babu abin da ya kai ladabi ga Annabi. Wataƙila shirka idan mutum ya yi ta zai sani, amma rashin ladabi in mutum bai hankali ba, ba zai sani ba. Ubangiji ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Wato rashin ladabi ɗin nan zai sa ayyukan duka Allah ya rushe su, ba kwa da labari. Ababai guda biyu. Abu na uku shine wato rashin kula da sallah, musamman ma as-salatul wusta. Ita ma tana da wannan illa, ko da shike na biyu ɗin nan su ne suka fi shahara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan shirka shine uququl walidain. Duk lokacin da mutum Ya bijire wa iyayensa, ya saba musu, ya fara yin aikin da ba sa so ko kuma ya faɗa da su, to lalle wannan mutumin ya faɗa a cikin manya-manyan kaba'iran nan. Ko kana neman yardan Allah, yardan Allah, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya yardansa yana tare da yardan iyaye. Wannan kawai ya zo a hadisi wanda Imam Tirmizi ya rawaito shi da wasu malamai na hadisi suka rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ridar rabbi ma'a ridal walidain wa sakhatur rabbi ma'a sakhat alwalidain. Ya zo a wata riwaya: ridallahi ma'a ridal walidain wa sukhtullahi ma'a sukhtul walidain. Kowanne dai ma'anan ɗaya ne. Yadda ta Allah, Allah ya tattara ta, ya haɗa ta tare da yaddan iyaye. Duk lokacin da ka samu yaddan iyayenka, to lalle Allah zai yadda da kai. Duk lokacin da mutum bai samu yaddan iyayensa ba, to babu shi babu yaddan Allah. Babu abin da iyayenka za su nema a wajenka da in ka ƙi ko ka saba musu ba za ka faɗa fushin Allah ba, illa abu ɗaya: idan suka kira ka ga shirka, wannan ba za ka bi su ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka kira ka ma shirka, to wannan kana da daman ka ce kai Allah ya halicce ka ne saboda ka kaɗe tashi. Amma banda wannan, babu wani abin da iyaye za su nema a wajenka da ba za ka yi musu ba. Ya zo a cikin Sahihain, Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: ya Rasulallah, ayyul a'mali afdal? Qala, ayyul a'mali afdal? Ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, wani aiki ne ya fi masayi a wajen Allah? Kun ga hadisi na farko ya bayyana mana zunubin da ya fi girma, shirka da saba wa iyaye. Abu na uku kuma ya ce alawa qawli zur, faɗin ƙarya. Kawai mutum ya yanka ƙarya ya faɗa, shi ma yana cikin kaba'ira. To yanzu kuma Annabi yana bayyana mana ababen da suka fi falala da daraja a wajen Allah, inda ya tambaye shi ya ce mishi: ayyul amali afdal? Qala: as-salatu li waqtiha, wa fi riwaya as-salatu fi waqtiha, wa fi riwayatin ukhra as-salatu fi miqatiha. Sallah, idar da sallah a lokacinta, babu abin da ya kai shi falala a wajen Allah. Allah ne ya ce maka kai abu a lokaci kaza, sai ka yi shi, lalle za ka samu falala a wajen Allah. Ya ce wa Annabi: summa ai, to menene bayan haka? Annabi ya ce da shi birrul walidain, kyautata wa iyaye. Kun ga anan Annabi ya haɗa tsakanin sallah da kyautata da iyaye, kyautata wa iyaye. Ubangiji kuma ya haɗa tsakanin kaɗaita shi da kyautata wa iyaye. A nan za mu gane muhimmancin kyautata wa iyaye. Abu na uku shine ya ce summa ai? Qala aljihadu fi sabilillah. Annabi ya ce mishi abu na uku shine jihadi sabida Allah. Jihadi kuma an sani yana nan da yawa: jihadun nafsi wa jihadu al'ada'i, dukka dai jihadi ne. Har ma jihadi a nan Annabi ya fifita kyautata wa iyaye akan jihadi. Wannan ko ya zo a wani hadisi, inda hadisin nan ya zo a cikin Sahihain shi ma. Wani sahabi ya zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a riwaya ta Muslim. Sahabin nan ya ce wa: ya Rasulallah, bayi'ni alal hijrati wal jihad. فقال صلى الله عليه وسلم: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: اذهب ففيهما فجاهد. Ya zo ya samu Annabi, ya ce: ya Rasulallah, ina so ka yi min bai'a, zan yi hijira in zo wajenka in yi jihadi. A wata riwaya kuma ja'a faqala ja'a liyasta'zina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil jihad, faqala lahu: ahayyun walidaka? Yace: ya Rasulullah, ina son ka bani izini zan yi jihadi. Annabi ya ce da shi: iyayenka suna nan raye? Ya ce eh. Ya ce: to ai za ka koma ka je ka yi jihadi ne, wato Ta hanyar kyautata musu da yi musu hidima. Duk wanda Allah ya bashi iyaye suna nan tare a gabansa, musamman ma in sun girma, to lalle Allah ya tattara masa ƙofofin alkhairi na duniya da lahira ya bashi. In sha'a hafizaha wa in sha'a dayya'aha. In yana so zai iya kiyaye wannan ƙofofin su kai shi ga rahman Allah, idan ya ƙi kuma zai iya wato tozarta ƙofofin nan kuma ya sha wahala. Ya zo a hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya zo ya samu sahabbai a masallaci, ya ce da su, "Ku kawo min mimbari." Aka kawo mimbari, ya tashi zai hau mimbari, ya ɗaga kafa ɗaya sai ya ce amin, ya ɗaga kafa na biyu ya ce amin, ya ɗaga kafa na uku ya ce amin. Sahabbai da yake suna da ladabi ba su tambayi Annabi ba, ya hau ya kammala khutban shi ya sauka. Shine suka ce masa, "Ya Rasulallah, yau ka yi mana wani abun da da baka saba yinsa ba. Menene? Mun ji ka hau ka ɗaga kafanka na farko ka ce amin, ka ɗaga na biyu ka ce amin, ka ɗaga na uku ka ce amin. Menene yake faruwa ya Rasulallah?" Annabi ya ce da su, "Ai lokacin da na ɗaga kafana na farko, mala'ika Jibril ya zo ya saya a gabana, ya ce mun duk wanda azumi ya zo ya riske shi bai tashi ya yi wani aiki na alkhairi da zai jawo mishi gafaran Allah ba, wannan mutum lalle ya nesanta daga rahman Allah. Ba'uda man adrakahu Ramadan falam yaghfur la, falam yughfar la." Lalle ya nesanta wanda azumi ya same shi, sa'an nan a cikin azumin nan bai wani aiki da Allah zai gafarta masa ba. A kafan shi na biyu sai ya ce mishi, ba'uda man adraka abawahu aw ahaduhuma al-kibara falam yudkhilahu aljanna. Duk wanda iyayensa sun girma ya riske su a gabansa ko ɗaya daga cikinsu, wannan girman nan bai sa shi ya yi haƙuri ya yi musu hidima Allah ya sa shi aljanna ba, wannan ma lalle ya nisanta daga rahman Allah. Mutum na uku, wato step na uku kuma, ya ce mishi, ba'uda man zukirta indahu falam yusalli alaik. Duk wanda aka ambaci sunanka kusa da shi bai ce sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam ba, lalle wannan shi ma ya nisanta daga rahman Allah. Kun ga anan Allah yana nuna mana girman iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daɗa bayyana mana girman iyaye, kuma babu wani matsayi da mutum idan iyayensa suka roƙa masa Allah ba zai samu ba, ko matsayin duniya ko matsayin lahira, in har ka kyautata musu bisa kan gaskiya, su ma suna nan kan tafarkin gaskiya, suna kiran ka ne ma tafarkin gaskiya, ka kyautata musu, to dukkan addu'a da za su yi maka karɓaɓɓe ne. Dama Annabi ya ce akwai addu'o'i guda uku da Allah ba zai maida su ba: du'a'ul walidi liwaladihi, wa du'a'il mazlum, na uku kuma du'a'ul mu'min li akhihi fi zahril ghaib. Wayannan guda uku Allah ba zai maida su ba. Ya zo a cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam. Wata rana Annabi Musa ya roki Ubangiji, ya ce, "Ya Allah, ina son ka nuna mun makwabcina mana a cikin aljanna tun a duniya, a cikin al'ummata." Sai Ubangiji ya ce da shi, "Ya Musa, ka je kasuwa kaza na gari kaza, za ka samu shago kaza, a wajen nan za ka samu wani mutum yana sayar da nama, aikinsa ne wato yana sayar da ɗanyen nama. Wannan mutumin nan shine makwabcinka a cikin aljanna." Annabi Musa alaihi salam ya tashi ya je kasuwan nan, ya je inda Allah ya faɗa masa, sai ya haɗu da wani mutum, ya gan shi ya fita da sinke ɗaya haka na nama a hannunsa, ya sa shi a jakka. Sai Annabi Musa ya ce mishi, "Ya bawan Allah, na ganka ka fitar da nama, ba za ka iya taran baƙo ba?" Ya ce da shi, "Alar rahbi wasa'a, baƙo ai abin alkhairi ne, ka zo mu je gidana." Suka zo gidansa, ya shimfiɗa wa Annabi Musa shimfiɗa, Annabi Musa ya zauna. Wannan naman nan da ya fita da shi, ya je ya dafa wannan naman, sai je ya cire wani abu wanda ya tsara shi. A cikin wannan abun ashe akwai mahaifiyarsa ta sufa, Har ma a misali an ce ta zama ma kaman wato irin ɗan ƙaramin, wato ɗan kaza ƙarami haka wanda bai cire gashi ba, farkh, dan sabon girma. Ya gyara mata mazauni mai kyau inda za ta zauna a ciki, zai ɗauke ta ya aje ta, ya ɗauke ta ya cire ta, in tana da buƙata zai mata, ya cire ta ya kawo ta, sai ya cire daga wannan naman ya je ya bata ta ci. Ta kammala cin naman, ya wanke mata hannaye, ya jajjara ta, ya sake sa ta inda ya gyara mata, ya mayar da ita. Sai Annabi Musa ya lura ya ga bakinta ɗin nan yana motsi kaɗan. Da yake shi annabin Allah ne, sai Allah ya sa abin da tana faɗa ɗin nan ya ji. Ya ji tana ce, "Ya Allah, ina roƙon ka, yaro na wannan babu abin da za ka yi mishi in ji daɗinsa fashe sai ka mayar da shi ya zama makwabcin Musa a cikin aljanna." Addu'an da take wa yaronta kenan. Shine da an kammala, Annabi Musa ya tambayi yaron, ya ce da shi, "Kai yanzu ka san abin da mahaifiyarka take faɗa?" Ya ce, "Ban sani ba." "Ai tana addu'a ne, ta ce tana roƙon Allah, Allah ya sanya ka ka zama makwabcin Annabi Musa kalimullahi a cikin aljanna, dan saboda hidima da kake mata. Ka san ko ni waye?" Ce, "Ban sani ba." Ce, "To ni ne Musa kalimullah. Na tambayi Allah ne ya nuna mun makwabtana a cikin aljanna, sai Allah ya ce yanzu in same ka. Ashe kai kuma wannan matsayin ka samu ne saboda kyautatawa da kike yi wa mahaifiyarka, ita kuma tana maka wannan addu'a." Saboda haka ina kiran samari, mu kyautata wa iyaye. Kada mu ɗauki hankalinmu na yau ɗin nan ya fi hankalinsu. Kafin mu samu wannan hankalin, akwai hankali da Allah ya ba su, da shi ne suka yi amfani suka aurar da uwayenmu, suka haife mu, suka kawo mu duniya. Akwai lokacin da mu ba ma da hankali, da hankalinsu nan ne suka gina jikinmu, suka sa mu karatu, suka yi mana komai. Kada mu sa saboda zamani ya canja, wasu ababe sun zo, mutum ya rena wa iyayensa. Lalle duk wanda ya rena wa iyayensa ko ya hana musu wani abu na alkhairi, to lalle Allah zai tozarta shi a duniya, zai tozarta shi a lahira. Idan kana son arziki, ka kyautata wa iyaye, ka kyautata wa danginsu. Malamai suka ce haƙƙin iyaye ba zai sauka akan mutum ba, ko da ba sa nan, haƙƙinsu yana nan a kanka. Menene za ka yi idan ba sa nan? Shine abubuwa kamar haka. Na farko, an takuna salihan, ka kasance mutum salihi, saboda akwai lokutan da Allah yana nuna wa iyaye ayyukan yaransu. Kada ka sa iyayenka suna can ka dinga saka su fushi. In Allah ya nuna musu aikinka, su ganka kai kana tare da bayin Allah salihai, kai kana nan kana kan tafarkin Allah madaidaici, su ji daɗi su gode wa Allah. Kada ka sa su ɓacin rai a cikin halin da suke. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka yawaita musu addu'a, saboda addu'anka yana riskansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin da ya zo a Sahihain, yana ce, "Iza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min salas: sadaqatun jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u la." Dan adam idan ya mutu, ayyukansa duka za su tsaya cak. Abubuwa guda uku ne kawai da za su amfane sa. Shine sadaka jariya. Sadaka jariya a nan malamai sun ce dukkan wani abu da za ka yi shi da mutane za su amfana da shi ko da baka nan, shine sadaka jariya. Ka gina masallaci a yi sallah a ciki, ka gina labiri a yi karatu a ciki, ka gina rijiya a sha ruwa a ciki, ka gyara hanya ana bi. Duk wani abu na alkhairi da za ka yi shi mutane suna amfana da shi ko da baka nan, shine sadaka jariya. Ko kuma abu ma wanda ya fi girma a cikin sadaka jariya, ka gina yaranka akan hanya mai kyau, ka ba su tarbiya mai kyau. Dukkan wani aiki na alkhairi da za su yi, ladanka yana tafiya maka. Yaro ka koya mishi sallah, ka koya mishi karatun Alkur'ani, ka koya mishi son Annabi, ka koya mishi son Alkur'ani, ka koya mishi son alayen Annabi, to duk lokacin da ya kwatanta abin da ka koya mishi, kai kana cikin kabarinka ana baka percentage naka. Saboda haka a nan iyaye yana da kyau su ba da lokaci su ba wa yaransu tarbiya mai kyau, saboda ya zama musu sadaka jariya. Abu na biyu kuma, ilmun yuntafa'u bihi, Ilimi ne ka karanta, ka karantar wa mutane suna amfani da shi, shi ma zai riske ka ko kana cikin kabari, ko ka rubuta littattafai ne ka bari mutane suna amfani da shi, zai riske ka. Abu na uku shine waladun salihun yad'u lah, shine mahallu shahid a cikin darasinmu. Ka samu yaro salihi wanda zai maka addu'a. To in baka bashi tarbiya mai kyau ba, yaushe zai zo na yi maka addu'a? Saboda haka ya kamata iyaye su ba da lokacinsu saboda tarbiyyar yaransu. Abin takaici, za ka samu mutane yawanci ba za su yi amfani da wannan daman su koya wa yaransu tarbiyya wanda Allah yake so, wanda zai amfane su a duniya da lahira ba. Yana da kyau yaronka ka sa shi ya karanta ilimin zamani, yana da kyau sosai, saboda zai taimaka mishi a rayuwar duniya, kuma zai taimaka wa al'umma, saboda al'umma tana buƙatan samari wayanda sun iya ilimin zamani. Amma wannan kada ya sa iyaye su yi rauni wajen koya wa yaransu ilimin addini, ya kasance shine kan gaba. Burinka yaronka ya haddace Alkur'ani, farkon buri da ya kamata kowane uba ya sa shi a gaba kan ɗansa, saboda lokacin da yaronka zai haddace Alkur'ani, za ka shiga aljanna ne bulus, ba tare da za ka yi wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da mutane za su taru a lahira, Allah zai kira ɗa wanda ya haddace Alkur'ani a cikin jam na mutane, sai ya ce, "Wannan ɗan waye ne?" A ce, "Ɗan wane da wane." "Ina iyayensa?" A kawo su. Za a cire su, za a kawo musu kujeru na zinare masu kyau cike da annuri. Allah zai ce su zauna a kansa su biyu. A ce a kawo musu fula na sarakuna wanda an mata design da zinari da diamond, za a sa musu a kai. Za su ce, "Ya Allah, mu shin menene muka yi an ba mu wannan matsayin? Mutane suna fama da wahalan hisabi, suna fama da ishin ruwa da zafin rana, mu an kawo mana kujeru na zinare, an sa mana fula mun zauna, ba mu san abin da muka yi ba, ya Allah." Allah zai ce, "Ai abin da kuka yi shine kuka sa yaronku ya haddace Alkur'ani. Alkur'ani kuma magana na ne, shi yasa ni ma yau zan kyautata muku a lokacin da kowa yana buƙatan taimakon Allah." Daga nan Allah zai ce wa yaron nan, "Tashi, ka ɗauki mutane 10 daga cikin danginka, ka shiga da su aljanna, wa'anda ya cancanci ko kuma sun cancanci shiga wuta. Shi ɗayan nan zai shiga da mutane 10." Ta zo a wata riwaya, zai ceci mutane 70. To kai kana da wannan daman, ya kamata kada ka barta. Ka sa yaronka ya haddace Alkur'ani, ya nemi sauran ilimin. Yanzu za ka gani idan aka ce karatun Alkur'ani an samu wani wanda zai sa yara su haddace Alkur'ani, ana buƙatan kuɗi kaɗan wanda ba zai wuce 5,000 ko 10,000 ba a wata. Iyaye za su kasa ba da wannan kuɗin. Idan kuma aka ce karatun boko ne ko makaranta, 50,000, ba za su yi ma complain ba, suna ɗauka suna bayarwa. Lalle ba mu ce abin da za a ba karatun boko ɗin kuskure ba ne. Abin da muke magana a kansa nan, kada mutane wato su shiga cikin halin rafkanuwa, su tuna Alkur'ani da karatun addini shine abu na farko wanda ya kamata za mu neme shi, sauran abubuwan za su bi baya. Saboda haka lokaci ya fara yi mana halinsa, insha Allah za mu tsaya a nan, sai a darasinmu na gaba insha Allah za mu ci gaba da bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.